Fa fuskar Alhaji Atiku Abubakar a turbine zaune kusa da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima a cikin mota akan hanyar ta zuwa Katsina yin gaisuwar marigayi Hajara da Aduwa shine abin da ke trending a halin yanzu. Wasu mutane sun ce fa darasi suka ɗauka a cikin wannan bidiyon, domin a cikin bidiyon duk wasu har da Peter Obi da kuma manya-manyan 'yan Najeriya. Wanda hakan na nufin kenan waɗannan mutanen kansu a haɗe yake. Atiku Abubakar na neman kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Kashim Shettima shine mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya. Haka zalika Peter Obi na nema. Nan yadda suka zo ne suna yi mutanen, ko in ce dangin marigayi Hajara da Aduwa gaisuwa ne, ana addu'a. Yanzu siyasa sai ta saka masoyin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya fara gaba da masoyin Atiku Abubakar. Amma ga san dai kuna ganin sun jere da kuma sauran manyan mutane da yawa a cikin mota. Wasu ka cewa suka yi 'yan siyasar Najeriya ne fa manufarsu ɗaya, kawai raina mana hankali suke yi. Dukansu abokai ne, sun san juna, kawai babban burinsu ne su mulki Najeriya. Duka jirgi ɗaya ne ya kwaso su. Kamar su gani yanzu ai sun haɗa kai sun tafi waje ɗaya gaisuwa. To kuma da mene, sai dai ce mu so juna mu, kada 'yan siyasa su raba mu. Sannan ita kuma da ta rasa, Allah subhanahu wataala ya sa ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kanta, Allah ya sa sa huta. Allah ya sa mu dace.